Idan da a ce jam'iyyar APC ce ta ci gaba da mulki a jihar Kano, shi mai ƙasumbar inda shi ya gaji wanda ya tafi, da tuni yana nan yana kuka cewa ba zai ma iya biyan albashi ba saboda bashin da aka ciyo masa, saboda irin ɓarnar da gwamnatin da ta tafi ta yi. Amma yau Injiniya Abba Kabir Yusuf tun da ya gaji wannan gwamnatin da ya zo, yanzu albashi da ana yankewa, yanzu an daina yankewa. Yanzu ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, babban mai ba wa gwamnan jihar Kano shawara kyauta akan al'amuran da suka shafi gwamnati, kyauta, shi ba biyansa ake ba. To kaga kenan yana da coach a gefe wanda yake kula da me yake, yana ba shi shawara. Sannan shi kuma ya kurɓi jajircewa da hangen nesa da tausayin mutane irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To ina so mu 'yan jihar Kano mu gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah, mu daɗe gode wa Allah. Ba don komai ba sai dan a wannan gaba da tsanani na rayuwa da ake ciki, wanda ko da kai kana da kuɗi, to wanda suke a ƙarƙashinka dole ne ka tausaya musu domin buƙatunsu kai ma sun fi ƙarfin kanka. A wannan gaɓar, ko in ce a wannan lokacin, ba dan Allah ya azurta jihar Kano da Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, to da ba mu san irin halin da za mu shiga a wannan gaɓar da tattalin arzikin ƙasa kullum ake samun taɓarɓarewa da tsadar farashi na hauhawar farashi na abubuwa, musamman kayan abinci da abubuwan da suka shafi sutura da kayan gini. Ba dan Allah ya sa Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano ba, ina za a kai yara ƙanana jihar asibiti a duba su? Idan ba dan Allah ya sa Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano ba, 'yan fansho ɗin da aka ba su kuɗinsu na garatuti, wataƙila ba a san adadin mutanen da wataƙila ba sa raye ba. Ba dan Allah ya sa Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano ba, yau ma'aikatan jihar Kano ba su san nawa ne kuɗinsu na albashi da za a dinga zabtare musu ba. Ba dan Allah ya sa Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano a wannan gabar da ake tsananin rayuwa ba, da 'ya'yanmu da ƙannanmu 'yan primary school da ba a san ina za su je ba. Ba dan Allah ya sa Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano ba, zaurawa da 'yan mata marasa ƙarfi iyayensu da suke son su aurar da su abin ya gagara, da ba a san a wanne matsayi suke ba. Ba dan Allah ya sa Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano a wannan yanayi na rayuwa da ake ciki ba, da ba a san matasanmu irin shaye-shaye da daba da suke yi a baya ba, da ƙwacen waya, da ba a san halin da jihar Kano take ciki ba. To duk ɗan jihar Kano a wannan gaɓar mu gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah da Allah ya ƙwace jihar Kano daga hannun jam'iyyar APC wanda suke wa wasu aiki don ganin an dawo da jihar Kano da Arewa baya. Iya wannan abin da Allah ya yi mana da irin siraɗi da jarraba da muka shiga, 'yan jihar Kano mu gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan.
To amma duk waɗannan maganganun da kake faɗa na ganin cewar kamar jihar Kano ta rabota da wani gwamna wanda zuwansa aka samu sauƙi, amma wasu suna ganin kamar wai ba su gani a ƙasa ba, babu sauƙin a wasu wuraren.
Duk wanda ya ce ba sauƙi to bai gode wa Allah ba. Tunda yanzu na game maka lissafi, idan da a ce jam'iyyar APC ce ta ci gaba da mulki a jihar Kano, shi mai ƙasumbar inda shi ya gaji wanda ya tafi, da tuni yana nan yana kuka cewa ba zai ma iya biyan albashi ba saboda bashin da aka ciyo masa, saboda irin ɓarnar da gwamnatin da ta tafi ta yi. Amma yau Injiniya Abba Kabir Yusuf tun da ya gaji wannan gwamnatin da ya zo, yanzu albashi da ana yankewa, yanzu an daina yankewa. Kamar yadda na lissafo ɓangaren lafiya, ilimi, ruwan sha, yanzu harkan ma da ake ƙoƙari shine ya za a yi a samar da wuta mallakin jihar Kano, tuna ma ta fara shigowa gari. Ta ɓangaren wutan NEPA shi ma a ce ya zama tarihi a jihar Kano. Maganar wani ya ce ko ba a samu sauƙi ba, to bai gode wa Allah ba. Ya ishe ka misali, gwamna ya karɓi gwamnati ya wata ɗaya biyu kan aje uku a ce kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta ce ba shi ba ne, hankalin al'ummar jihar Kano ya tashi, kenan sun gamsu da abin da yake musu na alkhairi. Haka aka taho kotu ta biyu, al'ummar jihar Kano da aka ƙara cewa ba Abba ba ne, hankalinsu ya ƙara tashi, ko ina kamar an yi mutuwa ana zama makoki.
Kenan al'ummar jihar Kano sun gamsu da irin mulkin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake. Haka a kotu ta ƙarshe ta uku ta tabbatarwa da Injiniya Abba Kabir Yusuf nasararsa. Al'ummar jihar Kano ko kiyashi ba a fito an yi wa ƙwarzane a jiki ba, balantana a samu tashin hankali. Kenan al'ummar jihar Kano sun samu abin da suke so, suna tare da zaɓinsu. Yanzu masu sana'ar a daidaita sahun nan, idan da a ce ba Injiniya Abba Kabir Yusuf bane a wannan watanni 8 da ya akan gwamnati, wa ya san irin halin da suke ciki? To saboda haka duk ɗan jihar Kano da ya ce bai gode wa Allah ba, to zai gode wa azabarsa, domin canji ne an same shi na alkhairi wanda aka fito daga cikin wani yanayi na uquba aka samu sauƙi na rayuwa. Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya fi ebi biliyan 6, biliyan 6 wanda idan zuwa zai yi ayyukan titi ko ya gada ko ya wane ne, duk za a iya samun watakila kaso ko percentage da ake cewa. Amma ya ɗauka ya ba 'yan fansho, ya ce duk wanda ya ji ma wani ya je maganar sai ya ba da cin hanci za a saka sunansa, to tsakaninsu ne sai an hukunta shi, kowa aka saka masa kuɗinsa a cikin asusu. Saboda haka muna cikin aminci jihar Kano, sai dai mu ci gaba da addu'a a ƙasan nan irin wannan hauhawar farashi da ake yi, Allah ya kawo mana sauƙi. Kuma 'yan Najeriya gashi nan kun ga illar cewa wane ba zai ci zaɓe ba, ba zan zaɓe shi ba, ba wai ba zan zaɓi wane da ina tsoron in ya ci zaɓe zai yi ba daidai ba. An karɓi taliya, yanzu muna ganin halin da muke ciki a rayuwa a Najeriya. Da a ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka zaɓa shugaban ƙasa, da ba a ƙara kuɗin mai ba. Da a ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka zaɓa a shugaban ƙasa, da kuɗin makaranta da aka zabge rabi, da watakila a Najeriya ba maganar kamar yadda gwamnatin tarayya ta cire tallafi na jami'o'i daga 30,000 da wani abu ya koma 100,000 da wani abu, watakila da kyauta ake karatu a Najeriya. Da a ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa, yi alkawarin zai mai da sojoji miliyan 1, immigration, 'yan sanda, civil defense duk za a ninka su saboda tsaro.
Amma
Da shi aka zaɓa harkan noma, an yi shirin da cewa sojojin da za a kai boda su kare su da kansu ma za a yi musu training da za su dinga noma da za su ciyar da ƙasa. Da mun dogara da kanmu cikin sauƙi, da dala bata dinga tashi ba. Wannan ya isi ɗan Najeriya ishara nan gaba ya gane cewa Kano fa yanzu an samu samfur kamar yadda yake ƙoƙari a Najeriya ya yi, to yanzu an samu Kano. Gashi fa Kano mu muna cikin sauƙin rayuwa fiye da sauran jihohi da suke a Najeriya.
Wannan magana da kake yi, da yawa suna ganin cewar shi wannan al'amari kamar hangen dala ne. Yayin da ka shiga sai ka kuma saɓanin abin da kake tsammani, baka tunani shi ma da zai je wannan guri hakan za ta iya faruwa.
A Kano bai yi ba. Duk wanda ya zama shugaban ƙasar Najeriya babu mai CV ɗin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da ɗan majalisar tarayya ya fara, sai da ya je lamba na 2 a ƙasa, ya zo ya yi ministan tsaro. Tsaro shine duk wanda ya yi shugaban ƙasa bai san sirrin ƙasa kamar yadda wanda ya yi ministan tsaro ba. Ya zo ya yi ambasada, ya zo ya yi sanata, ya yi gwamna har sau 2. To menene abin da za a ce hangen dala? Me bai sani a ƙasar ba? Da ya zo Kano, duk Najeriya akwai jiha mai yawan al'ummar jihar Kano, bai seta ta ba. Yanzu ba shekara 8 aka yi ba kan gwamnati ba, yanzu ba gashi an dawo Kano ana cikin aminci, maganar ja da ja ake ba. To Najeriya ma haka, abin da Abba zai a Kano shi zai haska wa 'yan Najeriya, duk da dai yanzu suna cewa a ba sa ran Abba zuwa jihohinsu. Ina ma tsarin Kwankwasiya ya karɓi shugabancin ƙasa. To mi wa kanmu karatun ta nutsu, mu bi wannan tsarin, mu tabbatar cewa zaɓe na gaba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga bila. Idan kuna so samfurin sauƙin da ake samu a jihar Kano a Najeriya a same shi.
To ita kanta gwamnatin jihar Kano wasu suna mata kallon wai ba girin girin ba, a bari tafiyar ta nisa, ba tun yanzu ya kamata wato a fara yabawa da abin da ake yi ba.
Ai falke gogagge jajirtacce wanda ya san hanya tun a farko, in ka ga takunsa kai ka san wannan ya san hanya. Yana da aidiyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi aka yi kwamishina ne na ɓangaren ayyuka. Sannan ya rayu da shi shekaru sama da 30. Sannan yanzu ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso babban mai ba wa gwamnan jihar Kano shawara kyauta akan al'amuran da suka shafi gwamnati. Kyauta, shi ba biyansa ake ba. To kaga kenan yana da coach a gefe wanda yake kula da me yake, yana ba shi shawara. Sannan shi kuma ya kurɓi jajircewa da hangen nesa da tausayin mutane irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ko a lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a watanni 8, irin damammakin da aka samu a yanzu zan iya cewa ba su kai na baya ba, saboda me? An ƙara samun ci gaba da ganin ina ne aka yi kuskure, ina ne za a gyara. Sai ma an kawo wa Kano 5 star hotel, sai an kawo babban asibiti wanda daga jihohi da ƙasashen duniya za su dinga zuwa jihar Kano, saboda ana nan an wa jihar Kano shiri. Kuma ina ba wa 'yan Kwankwasiya shawara, duk wanda ya gwagwarmaya a cikin tsarin nan, shawarar da zan ba shi ne idan bai samu mukami ba ya yi haƙuri, idan bai samu kwangila ba ya yi haƙuri, aiki da yake da yaƙi da yake na taimakon tsarin nan kar ya daina, domin wani yana samu a farko, wani a tsakiya, wani a ƙarshe, wani sai gwamnati ta zo ƙarshe ma yake samu ya amfana. Mu dai abin da za mu ci gaba da yi, mu ci gaba da yau gwamna addu'a ya sauke nauyi, kuma mu da ya ce mu ba shi shawara ko kuma mu taimaka masa ko yana ɗaka kwamishina, hakkinka ne, amana ya baka, ka yi abin da ya dace wajen ba shi shawara ko kuma taimaka masa ko haɗa shi da wanda suka yi wahala ko ba shi shawara ta gari.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ga al'ummar Najeriya a ci gaba da addu'a wannan al'amari da ya taho na tsananin rayuwa da ake ciki, wanda yake da dama a taimaka al'umma, kar ka raina abin da za ka ba wa mutum wanda zai ci, duk ƙanƙantarsa ka ce sai mai yawa za ka bayar, ka taimaka ka ciyar, in sutura ce ko tufafi ka bayar. Ba zan manta ba, akwai tsohon ɗan majalisar jiha na Tarauni Muhammad Isiyaku, kafin zaɓen 2019, a lokacin sai da na shekara guda ban ɗinka shadda ba. Shi ya iya ɗaukan shadda 950 a lokacin ya bani, da azumi ya kira ni ya bani. Amma har yanzu idan za ka ban 500,000 yanzu, ba zan ji farin ciki kamar yadda ya ɗauki wannan yadin na 950 a lokacin ya ban ba, domin ina da buƙata a lokacin. Saboda haka in za ka yi kyauta karkare na me za ka bayar a wannan rintsin da tsanani da ake ciki, in ka bayar Allah zai ninka ma. A ƙarshe ina addu'a Allah taimaki jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna.